Ok, saura minti 2. To ina ga ya kamata mu tsaya a nan ko? Tun daga sabon babi ne, mun gama da wannan babu. Mun gama da wannan babu. Idan mun zo karatu na gaba sai mu tashi babu qada'i hawaijal muslimin ko? To Allah ta'ala ya mana tawfiki. Batun jiya na ga ai azumin Ashura ko? Mutane da dama sun yi azumi. To akwai dan ƙarin ɗan jawabin nake son ƙara game da Ashuran nan. Abubuwa da dama da Shi'a suke a wannan lokaci abin ƙara gaba yake. An fahimta? Kisan Husaini da aka ce an yi, to sai ta zama cewa abubuwan da suka wakana na wannan kisa da aka yi, dan na ji an ce wani malamin Shi'a a Katsina ya fashe da kuka. Yana cikin baya da labarin kisan Husaini sai ya fashe da kuka. Duk mutanen wajen su ma suka fashe da kuka. Na ce Allah sarki, Allah sarki, kafin ku yi wannan kukan ayan Shi'an baya sun yi wannan kukan. To sabon abu ne, wala ba sabon abu ba ne. Muguwar yaudara ce kai, ba wani abu ne. Ba ta da bambanci da kukan 'yan siyasa da suke zuwa su muku kuka su ce kaza ya tsada ku zaɓe su. Ko ba haka ba? Yana nan wani jagoran Shi'a a Katsina wai yayi kuka. Kukan me zaka yi? Abin da ya faru lokacin da aka kashe Husaini, irin kukan da suka yi ɗin nan shi suka, wato jini ne ke ban abin. An fahimta? Abin a jini yake. Sanda aka zo aka kashe Husaini a Kufa, sanda aka zo aka kashe Husaini a Kufa, wa'inda suka yi wannan kisan kuma aka kashe shi a garinsu. Aba malam, ka zo gari a kashe ka a gari, kuma a ce mutanen garin ba su iya komai ba, ya kamata a zargi mutanen garin ko bai kamata a zargi mutanen garin ba? Baƙo ya zo gari, baƙo na ya zo garinku kuma aka kashe shi a garinku, ko ba wani mataki da ku ya ɗauka. Wannan ya nuna cewa da hannunku aka yi wannan kisa. Ko shakka babu, duk wanda ya karanta kissar kisan Husaini, in kana da imani ka zubar da hawaye, ko ba ka yi zubar da hawaye sai kai kuka zuci. A Kufa ne, a Kufan sai a Karbala. A Kufa ne ai. A Kufa, a Karbala. Ai Karbala a Kufa take. An bayyana? Sai gashi bayan kisan Husaini, sai ga yan Shi'a sun je sun taru kawai suka dinga kuka. Suna rusa kuka. Sai ga dan Husaini ya zo wuce, sai ga suna kuka. Sai ce, kuka me kuke yi? Wayyo, an kashe Husaini. Ya ce, suwa suka kashe shi ba ku ba? Abin da ya gaya musu kenan. Domin ma muna cewa suwaye suka goyi bayan kisan Husaini ba ku yan Shi'a ba? Oh, hada wani ya fashe da kuka ga sharu, wani sun yi haka. Mu za ku ma siyasa? Mu za a rena wa hankali an kashe Husaini? Wai ya fashe da kuka, mu za ku yaudara? Eh, kuka yaudara ne mana. Ai mu kullum addu'an da muke kenan, duk wanda yake da hannu kan kisan Husaini, Allah ya tsine mishi albarka. Allah ya la'ane shi, Allah ya sa azabar da zai tadda a lahira ta fita duniya. Domin kisan jika daga cikin jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fitina ce. Sai gashi wasu 'yan Shi'a sun fito muzahara. Abin da ya bani mamaki a bidiyon dan Shi'a, shi yasa muna faɗa game da musuluncin Shi'a, ba mu yarda da musuluncin Shi'a ba, sai mutane su riƙa mamaki. Dan Shi'a ne ya daga Qur'ani sama haɗe da cross a hannunsa. Ya haɗa Qur'ani da cross ya daga sama yana ya Husaini, ya Husaini. Ga ta nan bidiyon a media. Ranar muzahara ta Ashura. Ga cross, ga Annabi Isa, Jesus kenan ko da suke cewa an yi crossing ɗinsa, ga cross ɗin kuma ya haɗa ta da Alkur'ani mai girma, ya daga sama yana ya Husaini. Me manufarsa game da yin haka? Wannan ba wulaƙanta Qur'ani ba ne? Wannan ba cin zarafin addinin musulunci ba ne? Don kuma in ji abin da kyau. Me ya haɗa cross da Alkur'ani? Wanda Qur'anin da ka daga kake cewa ya Husaini, Qur'anin ne yake cewa me? Ba su kashe Annabi Isa ba kuma ba su crossing ɗinsa ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin me Shubbiha lahum. Sai ga sun daga kura suna ya Husaini, ya Husaini, da alkur'anin mu da muke karantawa, wanda ke su ba su ma imani fara alkur'anin ba, sun ce riko da wannan alkur'anin lalura ce. Asalin qur'ani yana na hannun Mahadi. Haka wannan aqida da kuke ganin ta aqida ce ta banza. Sannan idan har wani zai zo mana da cewa ai an kashe Husaini a 10 ga wata, ba azumi za a yi ba, a'a ga abin da za a yi. Kafin kisan Husaini azumin ake yi, ko ba haka ba ne? To dan me kisan Husaini zai zo ya shafe azumin, a zo a mayar da abin ranar zubar da jini, ranar tada hankalin mutane? Tun kafin a kashe Husaini, annabi yake azumtan, yayi umarni a azumci ranar Ashura. Ba haka ya faru ba? Yace ayi Ashura, ayi azumi. Ana yin ta tun kafin a kashe Husaini. To dan me kuma wani bayan kisan Husaini zai canza mana addini, ya ce mu bar azumin, me za a yi da azumi, ga wani aiki ya samu? Haka wani ya zo ya yaudar da wannan kukan da wannan malami ya yi, wallahi yaudara ce, ƙarya yake, yaudara ce. Saboda haka idan mutum ya ci kaɗan duniya yana iya yin kuka a sadda ya so. In duniya ta yi duniyanci, in zuciya ta ƙeƙashe, mutum ya ci kaɗan duniya yana iya yin kuka a sadda ya so. Haka batun maganar kisan Hussein, kar ku yaudari kowa. Mu mun san yadda abin ya faru, kuma mun san yaudarar da aka yi, kuma mu mun san waɗanda su da hannunsa aka kashe Hussein. Kun ce ba haka ba ne, ƙasar da aka kashe Husaini wace ƙasa ce? Kuma su ake rayuwa a wajen? In kun ce ba su suka, to me yasa da aka kashe Husaini ba matakin da aka ɗauka? Ba matakin da aka ɗauka. Har aka sare wuyansa, aka cire wuyansa. Jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zubar da jininsa, jininsa ya kwarara. To idan zaman makoki ne tunda an zalunci Husaini an kashe shi, mu ba muna maganar cewa a'a kar a yi bakin ciki ba. Wallahi mun fi su bakin ciki game da kisan Husaini. Amma ai alama kashe shi aka yi. Sai na ala kashe shi aka yi. Me yasa shi ba su yi zaman makokinsa ba? Eh? Shi ma Hassan dan uwansa me ya faru da shi? Sai na ala kashe shi aka yi. Kwanan kisan da aka yi wa Ali ya fi tsanani sama da kisan da aka yi wa Husaini. Me tsananin? Me yasa na faɗa haka? Saboda shi Husaini kafin ma a kai ga kashe shi sai da ya aika mutane 80 da wani abu lahira. Dan fada aka yi ta bala'i, daga ƙarshe suka ci ƙarfinsa suka kashe shi. Amma shi kanshi kafin a kashe shi sai da ya aika wasu lahira. Fada aka yi sosai. Amma sayyidina Alfa kisa ce da aka mishi ta zalunci, kisa ne da aka yi masa tawa. Ta yaudara, yana tahowa zai tafi masallaci aka sidado aka kashe shi. Ba haka kai ba? Da wannan kisan, da wanda shi bai kashe kowa ba, aka zo aka kashe shi, aka fi zalunta, da wanda shi sai da aka yi gwagwarmaya, sai da ya aika wasu lahira sannan aka yi nasara a kan shi, shi ma ya iya taɓuka wani abu. Wa aka fi zalunta? Za mu ce maka Sayyidina Ali. Sai dai kawai kisan Hussein da aka yi, shi kisan kaga kisan gilla ne. Amma shi wa Sayyidina Ali kaga kisa ce wanda aka masa daba masa wuka aka yi. Shi ne kawai bambancin. Amma dai ai sayyidina Husaini ya tabuka abin da ya tabuka. To amma me yasa ba a zaman makokin Sayyidina Ali ake ta Husaini? Kaga da manufa ko? Ranar da ake tsinewa Abubakar, a tsinewa Umar, a tsinewa Aisha, a tsinewa kowa, a zubar da mutuncin kowa, a zagi kowa. Haka wannan shine ya amsa mu zuwa ga wannan malami da ya kama kuka. Yawwa, ka bar kuka ko ka kashe Husaini, ka bar kuka. Yawwa, ba kai ke da kuka ba, mu ke da kuka, ko ba ka ba? Yawwa, ba kai ne da kuka, mu ne da kuka. Dan mu ke kishin wa iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wala ran da na fara karanta kisan Husaini sai da na yi kuka. Wallahi ran da na fara karanta kisan Husaini, na rantsi da Allah ban iya mallakan hawaye na ba sai da na yi kuka. To mu ne zaka zo ka nuna mana kishin Hassan ko Husaini? Hassan din ma da suka zage shi suka ci mutuncin shi. Ka je ka duba littafan su cike yake da zagin jikan manzo Allah Sayyidina Hassan, saboda sulhu da suka yi da Muawiya. Allah ya kiyaye, Allah ya mana tawfiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillah.